Ba kuma ƙungiya ce mai zaman kanta ba, addinin musulunci kawai. Wannan musulunci din da Allah ya aiko Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama na hakika shine harkar musulunci. Saboda haka a ƙarƙashin harkar musulunci ne, ko in ce a cikin musulunci ne kuma ake yin gwagwarmaya da imani da ikhlasi kuma a samu shahidai. Duk shahidan da harka ta samar zuwa yanzu kamar 1,100 yanzu ake magana, kusan 1,100 yanzu. Kuma babu shakka za a samu shahidai masu yawa a gaba. Allah ta'ala ya ba mu arzikin shahada. Wannan yana tafe ko ba da ba. A jamhuriyar musulunci ta Iran marubuta daban-daban za ga suna kawowa cewa an samu shahidan da basu gaza 60,000 ba a jamhuriyar musulunci ta Iran. Tsakanin waɗanda suka yi shahada lokacin da ake ta fafutuka har zuwa kallafaffen yaƙin da aka yi tsakanin Iran da Iraq, an samu shahidai sun kai 60,000 da wani abu. A al'ummar da adadin ta bai wuce miliyan 60 ba. Mu a yau miliyan nawa ne a Najeriya? Ko ba a lura ba? Muna da yawa. Hakikanin gaskiya mutanen Najeriya ba za su gaza miliyan 200 ba misali. Akwai masajin da yawa da ake kawo duk da suka ce miliyan 170 da wane ne da wane ne. Ƙasar nan ma saboda ballagazanci yawanci za ka gaba mata yin ƙidaya akai-akai, wanda sauran ƙasashen duniya suna yin ƙidaya saboda su daidaita samar da abubuwan ci gaban al'umma da adadin jama'a ɗin. Idan aka ce da ɗalibanka 10,000 ne, makarantunka kuma misali a ce 100 ne ko 200 misali, to ya kamata sanda mutanenka kuma suka zama 20,000 ko kaza, makarantunka su ninka da dai sauransu. Da haka duniyar da ta ci gaba take ci gaba kuma take bunƙasa al'amuranta ta fuskacin kula da al'ummanta, ta fuskacin lafiya da ilimi da sauran ɓangarorin rayuwa. To idan muka kalli shi wannan batu da bari dai, ni yadda na kalli abin da gaskiya akwai abin damuwa sosai. A ta mashawarar nan da aka yi, ni a ra'ayina sai na gaba kamar ba buƙatar ta gaskiya. Ni ban ga wani abu guda ɗaya sabo wanda aka faɗa wanda kamar kusan shekara ɗaya da ta wuce ban san muna da shi ba ko ba ma faɗan shi ba. Ni dai gaskiyar lamari haka na kalla. Sannan kuma abin takaici sai na ga cewa kusan kowane fage in ka duba sai ka ga cewa muna ci baya ne ma ba ma muna ci gaba ba. Ta yi wani ya yarda da ni a cikin wayannan abubuwan da nake faɗa. Domin misali hatta abin da ya shafi wannan rumbu da ake magana, ko da yake na ga an kawo su istilahohi misali, amma dai in dai kamar a ce tattara kayan masarufi ne da muke magana, sai na ga kamar al'amarin ya yi baya ma akan yadda ya kasance a baya. Sannan abin da ya shafi tattara haƙƙin shuhada ɗin nan shi ma ya yi baya ne. Ko ɗazu mun yi magana da Malam Abdulhamid Bello abin da ya shafi ɓangaren welfare, tunda su suna da masaniyar na ƙasan gaba ɗaya, duk yankunan da mu'assasa take da shi gaba ɗaya in ka kalla za a ga yana yin baya. To abin tambaya, dan menene al'amuran ba suke ci baya ba gaba ba? Me yasa al'amuran ba suke ci baya ba gaba ba? Me yasa haƙƙin shuhada ɗin nan aka daɗe ana faɗinsa, muka daɗe muna ji daga baki mafi muhimmanci, nasiha mafi kyau wadda ta fi wadda ni ko Garba ko Ali ko Sani ko Musa za su bayar? Mun ji maganganu daga jagoran harkar nan wanda bawan Allah ne, zababban Allah, Sheikh Ibrahim Zakzaky. Me isa ba a samun sauyi? Sau nawa ƴan uwa suke bugun ƙirji su ce su miliyan 10 ne ko su miliyan 5 ne, amma me yasa mu'assasa ba ta ganin alƙalman mutum miliyan 1? Kowa ya yi wa kansa tambaya. Yanzu a cikin mu da muke zaune a nan, kowannen mu yana biyan haƙƙin shuhada? Kowannen mu a nan, ni misali, ni da kai da ke da ku, kowa yana biyan haƙƙin shuhada? Ba an sha gaya mana ba cewa idan dai a ce ma a ƙaddara mu miliyan 1 ne rak ma, mu miliyan 1 ne rak, yanzu ina ne sunan Sheikh Ibrahim Zakzaky bai je ba a duniya? Ina ne bai je ba? Duk bayan Allah a ko'ina a duniya suna wa Sheikh Ibrahim Zakzaky addu'a. Da yawan mu wanda muka samu daman tafiya wurare za ka gani wani zai zo da to yanzu malam bai gaya mana haƙƙin shahidai ba jama'a, bai gaya mana ba. Ya gaya mana duk yawan shuhada sai ya ce mana muhimman haƙoƙi guda biyu suna kanmu. Ya ce na farko mu dinga musu addu'a, na biyu kuma ya ce mu dinga ba da wannan haƙƙin. Wannan haƙƙin ya gagare mu ne? Wane ne baya cin abinci a cikinmu? Wane ne baya ci, baya sha, baya sutura a cikinmu? To amma me yasa ba a bayarwa? Ni wani lokacin ma sai ta tunanin cewa ma akwai buƙatar mai ta faɗa ne a biya haƙƙin shahada, ko akwai buƙatar a fito da wasu sababbin salo na neman biyan haƙƙi.
Alhali malam ya faɗa, in dai kai ɗan harka ne, ke ɗan harka ne, kun yi imani, dan me ba ku bayarwa? Malam yana faɗin wannan maganar tun muna da shahidai 15 zuwa 20 zuwa 200. Yanzu muna da shahidai wajen 1,100. Amma har yanzu jiya yau jiya yau ka zo sai ka ce nawa aka tara, miliyan nawa, sai ka ce unfortunately bara an bayar da fiye da abin da aka bayar bana, bara wancan ma mun fi ƙoƙari, kayan masarufi ma da an samu buhu 100, amma bana buhu 30 aka samu. Haba, wannan abin takaici. To kuma yaushe za a gyara? Shi yasa gaskiyar lamari, ko da ba za mu fasa tunatarwa ba, amma gaskiya kowannen mu yayi ban su kiyamun laifi, abin da Bahaushe yake cewa kiyamun laifi. Kowannen mu ya sani cewa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi. Duk wanda ya ƙoƙari yana yi ne domin kansa. Inna Allaha la ganiyyun 'anil alamin. Saboda kuma Allah ta'ala ya faɗa mana cewa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Saboda haka ya kamata kafin ma mu tunatar da wasu, mu mu fara tunatar da kanmu mu akan kanmu. Ni na san na sha faɗa, na sha ba da misalsalai da wani bayanin su malam cewa abubuwan da mu'assasa take nema muhimmai wanda malam ya shelanta tun da ya kafa mu'assasa a matsayin hanyoyin samun kuɗaɗen shigar mu'assasa domin ayyukanta. Abu na farko shine ne haƙƙin shuhada. Haƙƙin shuhada ɗin da aka fara tun daga ₦5 aka zo ₦100. ₦100 rak a wata shine yan wadewa ba a bayarwa. Wanda yake a shekarun harka 40 ya kamata a ce wannan an wuce wannan wajen ke ba a ya kamata a ce an wuce wannan. Na faɗa cewa su malam sun ambata cewa akwai lokacin da ko Islamul Haq ne, ina tsammanin ko Islamul Haq ko marigayi Khalil Sadiq, na so manta ko Khalil Sadiq ne, ɗaya daga cikin su ya ga wani MP3 na hoton wani program a gidan malam a gelle su, ya ga mutane kaman ɗaruruwa sun taru. Sai yake cewa malam, ya ce gata malam, mutane suna taruwa da yawa haka a gidanka tun fa farko farkon bayan waƙiyan Abacha. Sai su malam suka ce abu ne mai sauƙi mutum 1000 su zo gidana. Malam ya ambata abu ne mai sauƙi mutum 1000 su zo gidan malam, saboda a lokacin ana yin program ma a gidan kafin a koma ɗan magaji misali. Shi ba sai ya ce ai ya san shi shine shugaban British Muslim Parliament, Dr. Khalif Sadiq ne ma. Shi ne shugaban majalisar musulmi ta Burtaniya. Kusan duk musulmi da suke cirana a Ingila duk suna cikin wannan majalisa ɗin, kuma yawancin su likitoci ne da engineers da sauransu. Suka ce, ya ce to shi ko gaskiya duk da shi ne shugaban wannan majalisa kuma suna da dubban membobi, to amma baya ganin mutane da yawa haka. Ya ce kawai da abin da yake gane suna da jama'a shine, ya ce idan wata ya ƙare yana ganin infaƙin mutane yana shigowa account. Ya ce zai ta ganin alert, zai ta ga kuɗi yana zubowa, far kuɗi yana ta shigowa kawai misali, ko ba lura ba. Sai ya zama cewa kowa yana ba da gudunmawarsa. Ya ce duk lokacin da wata ya yi zai ga kawai mutane suna ta tuturo kuɗaɗe, ko da ba su zo taro ba, ko da ba su zo zama ba, ko da ma ba a san ma suna cikin majalisar ba, amma dai suna turo gudunmawa ta account ɗin wannan majalisar. To ina yawan faɗa yan uwa cewa mu yanzu ai mun san da Mu'assasatu Shuhada. Mu'assasatu Shuhada tana da account ma ba ɗaya ba, ba biyu ba ma misali, kuma kowa ya san da wannan account. Amma mutum nawa yake saka kuɗi? Akwai kuma kuɗi da aka saba ba wakilai, mutum nawa yake ba su? Amma za mu ce muna da yawa, amma abin da muke bayarwa bai nuna muna da yawa ba. Kuma mun san kulan harka kullum yana karuwa ne. Mutum ɗaya ne za a samu a ji masa raunin da za a ga an kashe miliyan 2, miliyan 3 a kansa. Amma me yake? Na san ina yawan faɗa, kuma wannan mu ci gaba da ga yawa, wanda ya ga dama ya karɓa falillah alhamdu, wanda bai karɓa ba kuma ma alar rasulu illa al-balagul mubin. Cewa wakilan harka, wakilan mu'assasa suna zuwa suna tambayo haƙoƙi a wajen yan uwa, amma su yan uwan bai kamata su dinga jiran wakili sai ya zo gidansu ya karɓa ba, su ma su dinga tafiya su je su kai haƙƙin mana. Me ya hana ɗan uwa in yana da mota ko babur ko a kafa ba zai tattaka ya je gidan wakilin mu'assasa ba, ko kuma ya je banki ya ɗebi kuɗin haƙƙin shuhada ya zuba? Sai yana zaune a gida kamar basarake yana jiran wakilin mu'assasa ya zo ya sallama, yaro ya je a ce wakilin mu'assasa ai yana wanka. Ya jira shi minti 30 ko awa 1, ya zo ya ce malam shuhada ka yi haƙuri sai jibi ka dawo. Ko ba lura ba? To.
Ina so in ce dai a taƙaice, in muka kalli batutuwan za mu ga cewa duka kowane ɓangare muna da rauni. Biyan haƙƙi ana da rauni, ba da fatun layya ana da rauni, shi kai shi ita kanta layyar ma ana da rauni. Yan uwa nawa ne Allah ya ƙwace musu dukiyar da za su iya siyan rago 100 su je gidajen shahidai su bayar? Suna yi ko ba lura ba? Duk gidan shahidin da za ka yi rago sai an yi tara-tara. Malam Rabi'u ba da 5,000, Malam Isa ga 5,000, Malam wani 3,000, Malam wani, a har hada a je a sai rago gidan shahidi a kai. Amma yan uwa nawa ne suke yanka shanu a gidajensu? Yan uwa nawa ne suke soke raƙuma? Ko babu? Ba su san da shahidai ba, ba harka suke ba, ba su san su ma za su iya yin shahada gobe ko jibi ko baɗi ko baɗi wancan ba. Har ma suna yin addu'a Allah ya ba su shahada ɗin. Haka suke so in sun yi shahada iyalansu sai an yi tara-tara a dinga yanka musu rago. To ai kaga wannan za ka gane cewa sakaci ne, sakaci ne. In ka yarda cewa Allah ne ya huwace maka kuma ka yi imani da tafiyar da kake yi, to dan menene ba za ka taka rawar da ta dace da yalwar da Allah ta'ala ya baka ba? Haka su ma fatun nan an daɗe ana faɗa cewa ba lallai sai ka yi layya ba, ka sai fatan ka ba wa mu'assasa. Amma wa yake mutum nawa ya amsa wannan kiran jama'a? Kullum ga alƙalma na ana bayarwa, mutum nawa ne ya amsa wannan kiran? Sannan in ka ture duk wannan, akwai ma abin da ya shafi gudunmawa ta musamman wanda yawanci ma ba a ambata. Ana sa ran yan uwa wani lokacin dan uwa ya samu buɗi kawai ya zo ya ce to Allah cikin ikonsa bana kasuwa ta tafi fiye da yadda ta samu, saboda haka ina wakilin mu'assasa ko kuma ku bani akawun ɗin mu'assasa ga wata 100,000 zan saka. Kawai ka je ka saka ka yi tawassuli saboda Allah, ka ga irin falalar da Allah ta'ala zai baka. Wannan yana da muhimmanci, amma da yawan yan uwa ba su san da wannan ba. To sai kuma mu kuma ɓangaren mu wanda wala Allah shine kamar abu na ƙarshe ko na kusan ƙarshe wanda zan ambata shine mu kanmu mu mas'ulai. Mu ma muna da matsala da yawa gaskiyar lamari. Yes, na san muna da matsaloli daban-daban a tsakaninmu, problems sun yawa, mu kanmu ma a cikin gida ma muna da matsaloli daban-daban misali. To amma a lokaci guda taro ne ba ka ce na mu'assasa misali, wanda yake ana yin taro an ce kuma mas'ulai ba wakilan mu'assasa. Akalla a garin nan akwai majalisai fiye da 50 misali. Akwai majalisai fiye da 50, kowane majalisi yana da wakilin majalisi, yana da wakilin mu'assasa, yawanci yana da wakilin mu'assasa ma mace da namiji, kuma yana da wakilin matasa, yana da wakilan midiya, yana da wakilai wakilai burjik ana da su. Akwai wakilan harka kai tsaye, akwai kuma wakilan mu'assasa ta fuskoki daban-daban da kwamitoci da ahalin dusur da wane ne da wane ne, amma mutum ne yake nan? Mutum nawa ne yake nan? Ta yi wasu da yawa sun sani ba su zo ba ne, ko ba lura ba, ko kuma isar da saƙon wata bai wadata yadda ya kamata ya wadata ba. To gaskiyar lamari wannan matsala ne. Na san ko satin da ya wuce mun haɗu da Malam Abdulhamid mun je Kaduna, sun yi irin wannan program ɗin, kuma gaskiya program ɗin su ya fi namu armashi, ko ba lura ba. A musamman abin da ya shafi azuzuwa na musamman, sun yi acknowledging wanda suka yi last year, kuma wasu sun zo sun yi alkawari sun karɓi sababbin forms maza da mata. To yana da kyau lallai a ga cewa ya za a yi wannan. Kowa yana iya tuntuɓa wakilin mu'assasa na wajensa ya karɓi irin wannan form ɗin ya cike, domin shi baya ba da wannan gudunmawa. Da ikhlasin ka kana neman yardar Allah madaukakin sarki, za a haɗa da wanda yake da irin wancan siga ɗin? Za a haɗa? Kaga ba za a haɗa ba, ko ba lura ba. Saboda haka yana da kyau mu kalli wannan janibi ɗin da kyau kuma mu ƙara ƙaimi al'amarin da ya shafi iyalan shahidai, mu ƙara ƙaimi, mu ƙara ƙoƙari, kuma duk inda muke mu zama cikakkun wakilai, mu zaburar da sauran 'yan uwa akan wannan hidima ɗin. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya ƙarfafe mu, ya ba mu nasara, ya ba mu sa'a. Ko ina muke mu isar da irin wannan sakonnin, mu gaya wa kowa kamar yadda malam ya sha faɗa, kowa in yayi kansa yayi wa, wanda kuma bai yi ba dama Allah ya gaya mana shi ma kansa yayi wa. Wanda Allah ya ba su ya fuwace musu, in ka san zaka ba su shawara su ɗauka, wanda yake da ikon da zai sai raguna ya kai gidajen shahidai ko gonan shinkafa ya kai, ka gaya masa. In ya ga dama ya yi fadalla alhamdu, in bai ba shikenan. Ko da yan uwa sun ki amsa kiran abin da malam yake ta kira, mu dai kar mu kauce akan aikin mu, mu ci gaba da ayyukan mu gwargwadon hali, saboda kullukum mas'ulun wa kullukum ra'in ko wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. In an ce ana maganar mas'ulai jama'a, akwai wanda ba mas'uli ba?
Akwai wanda ba ko kowa ra'in ne, ko kowa mai kiwo ne, kuma kowa mas'uli ne akan abin kiwonsa. Saboda haka mu ɗin nan mas'ulai, la nas'alanna alladhina ursila ilaihim wa la nas'alanna al-mursalin wa la naqussanna alaihim bihaqq wa ma kunna ghaibin. Allah ta'ala ya taimake mu, ya karfafe mu, Allah ya inganta lafiyar jagoran mu da iyalansa da sauran 'yan.